Firizidan ya yi magana ya ce mu taru mu yafe wa juna. To, shin za mu yafe wa wa'ancan mutanen ne wanda suka mulke mu tsawon shekaru, suka ci amanar mu? Idan an shirya yadda za a yi ƙasa ta ci gaba, sai a turo wani daga wata ƙasa ko cikin 'yan ƙasar mu a yi amfani da su, sojoji ko wani ɓangare, su zo su rusa wannan program kin na ci gaban da ƙasa ta samu. Ko kuma wasu da suka samu dama ma suka yi mulki tsawon shekaru, suka yi alkawali wa ƙasar nan, suka haɗa baki da ƙasashen waje, aka ci gaba da zalunta ƙasar nan, ana kwashe dukiyarmu, ana cewa ba mu da komi, mu talakawa ne. Aka wace mu cikin ƙasashen duniya kamar fara. To wannan abun an kashe wasu ta dalilin an zuba mu waɗansu kuɗi ma su siyo kayan yaƙi domin a yaƙi ta'addanci, amma suka kwashe kuɗin suka sa aljihunansu. Suka ƙyale ana kashe 'yan Nijar, ana kashe talakan Nijar, ana kashe sojojin Nijar. Shin wa'annan mutanen ne shugaban ƙasa yake kira a yafe ma? Kowane ɓangare ne. To abun da ni nake so mu tattauna a kan shi kuma in gaya muku gaskiya. Duk ƙasar duniya da ake so ta ci gaba, a ƙasar za a iya a yi yaƙi, a kashe na kashewa, ko a kashe 1/3 na al'umma, ko a kashe kusan kashi 1.2 ko 3 na al'umman ƙasar. Amma kuma idan ana son wannan ƙasar ta ci gaba, wa'ancan da suka yi ƙarfi suka yi wannan kisan gillar, idan aka ce za a bi su a kashe su, wa zai saura a ƙasar? Kuma mi zai saura? Kuma mi za a yi? Kuma ya za a yi a fahimci juna? To jama'a, an yi ta'addanci, an yi mulki na ta'addanci, an yi mulki na zalunci, an yi na cin amana, an yi kowane iri a Nijar. A yanzu mu sa ranmu ya zo ƙarshe, an yanke shi. Mu kau da idon mu, kar mu kalli baya, mu kalli gabanmu, mu ƙyale bayan. Wanda za su zo gaba za su zamo mutanen kirki, ba za su yi kwaikwayo da waɗancan mutane ba. A daidai lokacin da waɗancan mutane suka yi ta'asa aka yafe musu, to su na gaba idan suka zo su ma suka yi, za su yi tunanin a yafe musu. Ko menene za a yi wanda zai sa ko an yafe ma waɗancan mutane, nan gaba abun da za a yi ba zai zamo irin na waɗancan mutane ba? Ba za a yarda a bari wani ya ƙara yin irin abun da waɗancan mutane suka yi ba. Wannan tambayoyi na ne zuwa ga gwamnatinmu. Da ku da muke tare da ku, muna jiran ku a commentaire, kuma ina sauraron ku, ku min partage, ku min sharing kin wannan bidiyo. Amma abin da nake so ku fahimta, mu ɗin musulmai ne, kuma musuluncin nan mun yarda da cewa rahama Allah ce take kai ka aljanna, ba ƙwazon aikinka ba, ba ƙoƙarinka ba. Tunda ya kasance rahamar Allah ce za ta kai mu aljanna, to mu tattara mu yafe wa juna. Wallahi zaluncin da za a ce aƙalla ƙasar ka zargi wani daga cikin shugabannin da suka wuce a baya ya ci amana ka, misali ya swace maka, aƙalla ya kamata a ce ka samu miliyan 5 ko miliyan 10 a Nijar. Shi sai swace ya gama baki da ƙasashen waje aka ci amana ku. Sai ka ce ba za ka yafe ba a nan duniya, sai ka je lahira a gaban Allah, Allah shi ƙwatan maka haƙƙinka. Idan ka ce ka yafe, Allah ya ce fa ni'ima, haka yafi, zan lillinka maka abin da za a biya ka. Idan baka yafe ba, in miliyan 5 ne, miliyan 5 ne haƙƙin shi ne za a ansa a baka. Idan ka yafe, Allah zai iya lillinka wannan abun, linkin malinkin, iya yadda ya ga dama ya baka. Saboda wanda aka zalunta, aka cuce shi, kuma shi yayi yafiya, to yafi wanda ya riƙe ya ce ba zai yafe ba. Wannan matakin wai na musulunci kenan. Amma a doka ta musulunci, idan za a yafe maka a matsayinka na azzalumi da ka ci amanan mutane, za ka fito ne a fili a al'umma ka gaya musu cewa na cuce ku sefa miliyon kaza ko miliyon dubu kaza. Wannan shine shari'ar da malamai suka tabbatar cewa haka ne hukunci. Ka faɗa ma duniya cewa na ci amanar ku kaza, na cuce ku kaza, na yi muku kaza, na yi muku kaza, ina roƙon ku, ku ya Allah ku yafe min. Wanda yake iya yafiya yafe, wanda ba zai yafe ba kar ya yafe. Wannan dai shine haƙƙi na farko doka ta ba da a musulunci. To, ku shugabanni kun kira a yafiya. Ba mu san wace irin yafiya kuke nufi ba, sai dai in kun fito nan gaba mun ji abin da zai fito baya. Amma tabbas wa'annan mutanen sai a duba wani irin mataki za a ɗauka wanda ba za su ƙara komawa a cikin ruwa ba, domin kuma a sanya da za a yi mutanen da suke jin haushin an cuce su a faranta musu rai. Domin ni ma ina cikin wanda nake jin haushi, kuma ba na goyon bayan in ji ana cewa a yi yafiya ba tare da hukunci da shari'a ba. Domin ko an yi ma mutum hukunci kana iya yafe masa, amma haƙƙin al'umma na ƙasa ba haƙƙi ne na mutum ɗaya ba da zai roƙi wasu su yafe. Tabbas da tabbas aiki ne na musamman.
Wanda yana da matuƙar muhimmanci mu 'yan Nijar to mu gane cewa mu musulmai ne. Musuluncin shine zai warware mana komai. Shine zai kawo mana sauƙi a cikin rayuwarmu. Mu koma ga malamanmu su yi muna bayani bisa ga irin wannan abun maganar ta shugaban ƙasa. Wallahi ƙasar nan, wannan hali da kuka gan mu a ciki, muna shan wahala ta harkar abinci, kasuwanci da komi. Wallahi wa'annan mutanen da sa hannunsu. Kuma idan muka tafi a haka za mu jima muna shan wahala, dan ƙasar ba za ta daidaito ba yadda kake son ta daidaito, yadda 'yan Nijar suke da gaggawa ba za ta daidaito ba. In dai muka tafi a haka akan wane yana jan haushin wane, wane yana jan haushin wane, wane yana jan haushin wane, majority ba za mu gyaru ba, ƙasar ba za ta gyaru ba, kuma ba za ta ginu ba. Saboda sai an haɗa kai ne ƙasa take ginuwa. Duk abin da mutum ya yi na lalaci, kar kai tunanin cewa ba zai iya tuba ba. To amma kuma ita gwamnati ya rage gare ta ta san wani irin dokoki za ta yi wanda zai hana ku da kuke mulki da wanda za su zo nan gaba su koma cikin irin wannan ruwan. Fatanmu Ubangiji Allah, idan haɗin kan nan, idan yafiyan nan da ake kira a yi, idan shi ne alhairi wa ƙasarmu, Ubangiji Allah shi tabbatar muna. Kowa da yake riƙe a sake shi, wanda ya ji tsoron Allah ya daina abin da yake yi, wanda bai ji tsoron Allah ba kuma ya koma ruwa a kamo shi a hukunta shi domin bai ƙarhin doka ba. Wannan shine kiran mu ga al'umma, su zama masu haƙuri kuma ku saurara. Mu ba mu da tabbacin cewa shugaban ƙasa yana bayani ne akan cewa a yafe ma 'yan siyasa.